بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau da izinin Allah maɗaukakin sarki, a wannan shiri na kyawawan ɗabi'u, akwai ɗabi'a ta alhazar, ma'ana mutum ya zama mai taka tsantsan, mutum ya zama a mu'amalarsa da mutane mai ɗaukan matakai domin kare sharri, domin kare sharri, kada a cutar da shi a addininsa, kada kuma a cutar da shi a rayuwarsa, kada a cutar da shi a lafiyarsa, kada a cutar da shi a mutuncinsa, kada a cutar da shi a dukiyarsa. Hakan mutum yana mu'amala da mutane tare da yadda da komai da komai, amma mutane babu shakka ba ɗaya suke ba. Daga cikin mutane akwai masu alkawari, akwai waɗanda suke marasa alkawari ne, akwai waɗanda suke na ƙwarai ne, akwai kuma waɗanda ba na ƙwarai ba ne. Daga cikinsu akwai waɗanda suke na kirki ne bayan Allah maɗaukin sarki, akwai kuma waɗanda ba hakan suke ba. Daga cikin mutane akwai waɗanda zahirinsa daidai yake da batininsa. A fili mutumin kirki ne shi, a zahirinsa mutumin kirki ne, to har zuci ma. Akwai kuma cikin mutane waɗanda ba hakan suke ba. Zahirinsa na iya zama wani abu daban kuma, amma batininsa yana iya zama wani abu daban hakan. Shi sa mutum a mu'amalarsa da mutane to ya kamata ya zama mai ɗaukan matakai ta ko in shaidan ya sawwala wa mutum yin wani abu hakan nan, sai ya zama na cewa waɗannan matakan da ya ɗauka da izinin Allah maɗaukakin sarki za su zama dalili da sanadi da za a samu wani sauƙi hakan nan. To wannan shine abin da wannan a hali na alhazar yake wato ainihin nufi hakan nan. Allah maɗaukakin sarki wannan halin Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi cikin Alƙur'ani mai girma, musamman ma abin da ya shafi maƙiya. Mutum ya san a wasu daga cikin maƙiya, to sai zama yana mu'amala da su da hazar. An san wane kaza ne, alal misali yau ce to wane a zo mu tafi guri kaza, an san shi daman can, ma'ana ba a saba tafiya irin wannan gurin da shi ba, ba a saba. To nan mutum dole ya zama ya wato ainihin ya zama mai hazar, ya zama mai wato ainihin taka tsantsan hakan nan, mai lura sosai. An san wani mutumin mujirimi ne, alal misali mutum ne wadda yake mai aikata laifuffuka, to ya kamata mutum ya zama mai hazar dangane da ire-iren wannan. Kada ya zama ka ba da kafa domin da za a iya cutar da kai. Kada mutum ya zama mai ba da kafa da za a iya cutar da shi a addininsa hakan nan, ko mai ba da kafa da za a iya cutar da 'ya'yayensa ko iyalansa, a cutar da su a addininsu, ko ya zama mai ba da kafa da za a iya cutar da shi a ransa ko lafiyarsa ko jikinsa, ko mai ba da kafa da za a iya cutar da iyalansa ko 'ya'yayensa a ransu ko a lafiyarsu ko ma a jikkuna nasu, ko ya zama mai ba da kafa da za a iya cutar da shi amma mutuncinsa hakan nan, ko amma dukiya tasa hakan nan. Cikin Alƙur'ani mai girma Allah maɗaukakin sarki yana cewa game da waɗanda suke munafiƙai, ya ce wa idza ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum, idan ka gansu jukkunansu za su baka ƙayi, su burge ka. Wa iya yaqulu tasma' li qawlihim, inda ko za su yi magana za ka saurari magana su domin sun iya tsara zance. Allah maɗaukakin sarki ya ce game da su, ya ce humul aduwwu, sai ya ce fahdharhum qatalahumullah anna yufakun. Allah ce waɗannan su ne maƙiya, saboda haka nan fahdharhum, ka yi taka tsantsan, ka mai da hankali game da su, kada a ba su dama, kada a ba su kafa da za su iya cutar da mutum hakan nan. To wannan shine ma'anar hali na alhazar. Su da yawa kakan ji hatta a zamantakewa, wata rana sai ka ga a wani makusanci ko wani abokin shi ya yi wa abokinsa aika-aika, ya masa wato ainihin ta'asa hakan nan. To babu shakka mutum sai ya zama mai wato ainihin kulawa.
Ko wani a'a makusancin ko wani abokin shi ya aika aika a wato gidan wani a makoci nasa hakan nan. Duk wannan mutum yana da buƙatar ya zama mai hazar. Babu kuma hazar da ya kai a ce mutum yana mai roƙo da karantarwa na Allah Maɗaukakin Sarki. Waɗanda Allah ya yadda su shiga misali gidan mutum ya zama na iya ƙwarai, su ne misali za su wato ainihin shiga. Waɗanda Allah yadda su keɓe da wato ainihin mace ya zama su za su iya wannan. Waɗanda kuma bai yadda ba, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar, la yakhluwanna, kada mutum ya keɓe da mace ba tare da maharami ba. In hakan nan ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ukun su zai kasance ma'ana shine wato ainihin shaidan hakan nan. To har ila yau cikin wata ayar ma Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, sai Allah ya ce fahadharuhum. Ana iya samu daga cikin iyalan mutum, matan ko ƴaƴayen, ana iya samun wani a'a shi kuma ya zama jarrabawa ga shi mahaifinsa ko jarrabawa ga mijin, zama na abokan gaba ne. Sai Allah madaukakin sarki ce fahadharuhum, ma'ana mutum ya zama mai kulawa, mai kiyayewa, saboda kada ya cutu a addininsa, kada ya cutu a rayuwarsa, ko ya cutu a lafiyarsa, ko ya ma cutu a mutunci nasa, ko a ma dukiya tasa hakan. Sai Allah madaukakin sarki ya bayyana mana wata ƙa'ida mai matuƙar muhimmancin gaske wacce rayuwa ta zamantakewar gidaje ke ginuwa a kanta. Ita su ne wannan: wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allah ghafurur rahim. Allah madaukakin sarki ce amma in za ku yafe musu duk da ma'ana yadda suke da ma'ana adawar, ku yafe musu, wa tasfahu, ku yi kawaici, wa taghfiru, ku kuma ma rufa musu asiri. Allah madaukakin sarki ce fa inna Allah ghafurur rahim. Amma dai ana son mutum ya zama hadir, ya zama mai wato ainihin a kulawa, mai saka ido, mai fahimtar abubuwan da ke kaiwa da ke wato ainihin komowa hakan nan. Har ila yau Allah madaukakin sarki cikin Alƙur'ani mai girma ya ja hankula na bayan Allah madaukakin sarki mu'minai, yana cewa wahdharhum an yaftinuk an ba'd ma anzala Allahu ilaik. Mutum ya zama mai taka tsantsan game da waɗanda yake ba mu'minai ba ne su ba, ba musulmai ba ne su ba, kada su karkatar da mutum, su nisantar da shi daga abin da Allah madaukakin sarki ya saukar. Ba mamaki wani yana da kusanci da wasu waɗanda ba mu'minai ba, suna yawan ganawa, suna yawan zama, suna yawan tattaunawa, suna kasuwanci tare, suna al'amura daban-daban tare hakan nan. To Allah madaukakin sarki ce mutum ya zama hadiyar, kada wannan ya zama ya ba su kafa da za su fitine shi cikin addininsa, da za su kawo masa wasu abubuwa domin su karkatar da shi daga addini na Allah maɗaukakin sarki. Musamman irin wannan lokaci da muke cikinsa hakan nan, akwai kafofi daban-daban na sada zumunta. Wani yana iya zama daga cikin waɗanda yake tarayya da su akan a wannan kafan, ana iya samun waɗanda ba mu'minai ba ne. To wani a kwana tashi yana son ya ja shi zuwa ga wani abin, kai koma a samu wadda yake muminin ne, amma ta wannan hanyar yana son ya ja mutum zuwa ga barna da fasikanci da fasadi a bayan ƙasa hakan nan. To dole mutum ya zama hadir, ya zama mai kulawa. Da zarar ya ga an soma sakin layi, an soma ma'ana barin hanya, an soma kaucewa da bauɗewa, to ya kamata ya saka a full stop hakan nan, ya taka wannan birki, ya san inda wato ainihin dare ya yi masa hakan nan. To wannan yana daga cikin hali kyakkyawa hakan nan. Ko da ma ko aboki ne hakan nan, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalinmu game da wannan hakan, yana cewa ar-rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum yakan kasance a addinin, yakan zama addininsa ɗaya da abokinsa. Kaga mutum bai ɓoye wa abokinsa komai, kai in barna ne ma sai ya gaya abokinsa. To in abokin tun bai da ra'ayi, ka ga shi ma an ja ra'ayinsa hakan. Shi sa Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa falyanzur ahadukum man yukhalil, ɗayan ku ya duba ya ga wa zai yi abota da shi.
Yo ko kana ma da abokin, kuna abotakar, ka dinga lura da tafiyarsa, ka dinga lura da takunsa, ka dinga lura da ɗabi'o'insa hakan nan. Idan ya zama ya sau ya bar abin da daman ya haɗa ku, wadda daman kun haɗu ne domin Allah maɗaukakin sarki, to sai ka shafa wa kanka wato ainihin ruwa hakan nan, ka nemi wato ainihin tsira, kada yadda ya bauɗe ya yi ƙoƙarin wato ainihin a shi ma bauɗar da kai hakan. To ala kulli hal, lallai ne mutum a mu'amalarsa da mutane ya zama mai lura, ya zama mai kulawa, ya zama mai dubawa ina wannan mu'amalar za ta kai mu. Za ta kai mu ga ɓata addini, za ta kai mu ga abin da za a iya salwantar da rayuwar mutum. To mutum ya mai da hankali game da wannan. Cikin a hadisi da aka samo daga Safiya matar Manzo sallallahu alaihi wasallam, ta bayyana cewa ya kasance yana itikafi, wata rana sai ta kai masa ziyara hakan, ta kai wa Manzo sallallahu alaihi wasallam ziyara. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito domin wato ainihin ya raka ta hakan nan. Sai wasu daga cikin sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam su biyu suka ga Manzo sallallahu alaihi wasallam tare da matarsa Safiya, sai suka hanzarta, suka ɗanye sauri hakan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su: ala rislikuma, mana ku yi tafiyar ku a hankalinku, innaha Safiyatu, mana matata ce Safiya. Faqala subhanallah, sai suka ce: subhanallah ya Rasulallah, mana ai ba za mu maka ma'ana mummunan zato ba hakan nan ba. Amma za mu ga Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗau mataki domin ya kara mutuncinsa, kada su yi wani zato shaiɗan ya ɗarsa musu wani abu game da mutunci na Manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce da su: inna shaitan yajri min ibni adama, yajri min al-insan majra ad-dam, wa inni khashitu an yaqdhifa fi qulubikuma sharra. Ya ce shaidan yakan gudana a jikin mutum kamar ma'ana a magudanar wato ainihin jini hakan. Ya ce na kuma ji tsoron kada ya ɗarsa wani abu, ya jefa wani abu a cikin zukatanku hakan nan, ya jefa sharri a cikin zukata naku hakan. To ala kulli hal, wajibi ne mutum ya zama mai kula hakan nan domin kada ya ba da kafa a masa mummunan zato, ya zama mai kula kada ya ba da dama da za a batar da shi, a dilmiyar da shi, a sa ya bar addinin Allah maɗaukakin sarki. Mai kula kada ya zama mai ba da dama da kafa da za a iya cutar da shi a rayuwarsa ko a lafiyarsa ko a ma dukiya wato ainihin tasa hakan nan, ko a ma dukiya tasa. Akwai asar da ake rawaitowa daga Umar ɗan Khattab, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, yana cewa: lastu bil khibb wala al khibbu yakhda'uni. Yana cewa shi ma'ana ba mayaudari ba ne, amma hatta mayaudari ma bai iya yaudararsa, shi ya bai iya ma'ana yaudararsa hakan nan. To wannan hali ne wadda yake kyakkyawa, kada mutum ya zama mai sakaci hakan nan. So da yawa akan samu sakaci ta gefen mazan, ta gefen mata, abin da ya shafi 'ya'yaye, abin da ya shafi ma abokanai, hatta ma abin da ya shafi ma'ana aiki da sauransu hakan nan. Sai ka ga wani an kai shi an kuma wato ainihin baro shi hakan nan. Waye ya kai shi ya baro shi? Yana iya zama wani ne wadda yake ma da kusanci da shi hakan. To wannan halin yakan sa mutum ya samu mana a kuɓuta daga wato ainihin sharri na mutane hakan nan, kuma yakan agaza wa mutum ya tsira da addininsa hakan nan. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata lalle musulmi ya mai da hankali zuwa gare shi, ya dinga kuma addu'a Allah maɗaukakin sarki ya kare shi, ya tsare shi. Daga cikin addu'o'in Manzo sallallahu alaihi wasallam: Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla. Ya Allah, ina neman tsaronka, ka tsare ni kada na bata, kada kuma a batar da ni hakan. Wannan addu'a ce da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake yi domin ya koya mana. Au azilla au uzal, kada a zamar da ni, mana wani abokin ya zamar da wani alal misali hakan. Au azlima au uzlam, kada na yi zalunci, kada kuma a zalunce ni. Au ajhala, kada na yi ganganci wani ko kuma wani ya yi man ganganci. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu baki ɗaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure cikinsa, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.